Hare-haren da ƙasar Amerikan da ƙasar mamaya suka kai na amfani da manya-manyan jirage sama da 300 a jiya, wanda a ciki har da bunker, wanda suka je suka samu cikin dutsuna suka dinga bambama shi, suka dinga bambama shi, har sun fito da wani fotuna wanda suka ce ai duk wani rumbun makamai na Iran sun lalata shi. Ga hoton nan. Suka fito suna murna, ai sun riga sun lalata shi, dole ne ma Iran ta miƙa wuya. Wanda abin da ya fara ganin cewa ma sun ci nasara, musamman da shugaban ƙasar Iran ya fito yana ba ƙasashe musulmai wanda suka dinga ikirarin cewa su miƙa wuya, su yi kaza, su yi kaza. To yau fa sai suka tabbatar da cewa kawai jeji suka je suka samu da cikin dutsuna suka dinga bambama. Wato Iran tana da wani tunani ne wanda sai Allah kaɗai ya san irin tunaninta. Idan kuna tunanin idan Iran ta riga ta san makamanku da kuma ku da kanku kuka faɗi iya ƙarfin makamanku da kuma iya idan kuka harba shi iya nisan zangon da zai yi a ƙarƙashin ƙasa, to fa daga nan ita kuma za ta yi ramin ƙasan da duk girman makamanku kai ko nukiliya ne ba zai taɓo shi ba. Su gani suke yi Iran da take fitowa tana cewa rumbun makamanmu muna da rumbuna na makamanmu na ƙarƙashin ƙasa, sun yi tunanin irin ƙarƙashin ƙasarsu, irin tunnel ɗinsu wanda aka harba bunker mai tafiyar kilomita 100 a ƙasa zai je same shi ya lalata shi. Nan ko su ba san cewa in naku 100 ne, to ita ta tafi ƙasan 300 ko kuma 400, ta je ta yi duniya ƙarƙashin ƙasa kuma ta ajiye makaman nata. Yanzu gashi nan inda suka je suka dinga bambamawan, inda suka dinga ganin missile yana fitowa ne shi shi kaɗai zai fito a ƙasa ba tare da inji ba, nan suka dinga bambamawa suna ganin cewa a nan tunnel ɗin yake. Bai san cewa kuma wannan gurin Allah kaɗai ya san fasahar da Iran ta yi ta dinga amfani da wannan gurin ba. Sun je sun gama bambamawa, gashi kuma Iran ta riga ta fito musu da wani sabon makami da kuma wani sabbin makamai wanda sun ma rasa ma a ina aka fito da shi. Kuma sannan ba su da tauraron ɗan adam da zai ɗauko, ko da ma an ɗauko ɗin ba wani ɓannar da ya sai dai kawai ya je ya ci dutsuna da dajuka, ba abin da ya yi. Sannan kuma dalilin da ya sa ma yau ba su ƙara yin gankuwar ba, shugaban ƙasar Rasha ya sake fitowa a yau ya ce dole ne ƙasar Amerikan su zo su zauna su gaya musu meye dalilin kai wa Iran hari. Ya ce ta dakata da kai musu hare-hare da wannan mugayen hare-hare ɗin, idan kuma ta ce za ta ci gaba fa, to duk abin da ya biyo baya su suka sani. Su zo su zauna, in ji shugaban ƙasar Rasha, ya ce su zo su zauna ƙasar Amerikan ta gaya musu me dalilin shigarta, kuma sannan me dalilin kai mata hari. Idan ya gamsu dalilin kai masa hari da kuma dalilin shigarsu, sannan zai koma gefe shiru. In kuma bai gamsu ba, dole ne a dakata. Kuma kun san dole ne ƙasar Rasha a saurare ta, saboda yanda American take ji tana da ƙarfi, haka Rasha ma take da ƙarfi. Inda take ji tana da nukiliyoyi, haka ita ma take da nukiliyoyi. Kuma su kansu ƙasar America ɗin sun tabbatar da cewa a faɗar su, duk da dai mun san cewa jamhuriyar musulunci tana da ƙarfin da sai dai ma ta taimaka wa Rasha don ta taimaka mata, sai dai ta taimaka wa China don ta taimaka mata, amma su yanda suka ɗauki Iran ɗin suna ganin cewa a yanzu haka ba ita take yi ba, China ce da Rasha suke yi. To dalilin ma da yasa yau ba su yi wannan gankukuwar ba, kuma sannan canjin makaman ma da aka ce an yi yau ko irin wannan jiragen ne sama da 300 da suka zo ba, to akwai makaman da zai buge shi. Dalili biyu ne yasa ba su yi irin wannan hari ba. Na biyu, canjin makamai ya tsorata su. Na uku kuma irin jiragen su da aka buge jiya, ƙasar Iran ta fito ta canja komai nata, suna tunanin idan suka zo fa yau ba ya sha ba. Na uku kuma ana ganin cewa kamar maganar da Putin yayi ne, saboda haka ci gaba da addu'a. Yau hare-haren ba za ma su ɗauki ba saboda babu wuta. Tel Aviv a cikin duhu take, ba abin da suke gani in banda saukan missile. Saukan missile kawai suka dinga gani, saukan missile kawai suka dinga gani. Bayan lalata musu gidan wuta da aka yi, aka lalata musu gidan ruwa, sannan kuma aka ba aka lalata musu airport, sannan kuma aka ci gaba da kai musu hare-hare. Kuma gashi makamin ba irin wa'annan tsofin hypersonic ɗin da suka dinga musu ɓanna ba, wannan babu abin da yake kare shi, babu abin da to a iya defense ɗin nasu ma baya aiki, baya aiki, barantana ma je tare, babu wutar gabaki ɗaya an ɗauke su. To fa idan aka ce za a ƙara kwana 2, kwana 3 irin wannan, to fa sai abin da suka gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An musu dai irin harin da ake musu, wato mugunta aka yi, muguntar da suka yi shi aka maimaita musu. Kuma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa fa nan gaba duk abin da kuka gwada yi mana, to sai mun linka muku. A yanzu ne asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, ma'ana ta sun haɗu da 'yan zamani, saboda su gani suke yi duk wannan kashe-kashen yaran da wannan kona makarantun da ake yi, gani suke yi musulmai ba za su iya wannan ba, a inda suke tunani kamar addinin. Wato jama'a, duk duniya ba wanda suka san suwaye ƙasar America kuma suwaye ƙasar Yahudu.
Babu wanda suka dame su suka shanye su a tunani da kuma hangen nisa kamar Jamhuriyar Musulunci. Wai jama'a, kuna labarin cewa ba ƙaramin fafatawa aka yi ba tsakanin bodan Siriya da kuma bodan Iraki? A daidai lokacin da aka yi wata kazamin fafatawa tsakanin Kurdawa da kuma sojojin Amerika wanda suke so su kutsa su shigo ta Iraki su zo shiga Iran, wanda Rijistan wato makawamai na Iraki suka tare su. Wato yanda Amerikan ta shirya Kurdawa, ana tunanin Kurdawa sama da yawansu ya wuce tunanin mai tunani. Ashe haka Jamhuriyar Musulunci ta shirya makawamai na Iraki wanda su har yanzu gwamnatin Iraki bata shiga ba, ita yar ba ruwa na ce bata shiga ba. To iya makawamai na Iraki kadai sai da suka kashe Kurdawa ba adadi, kuma suka kama sojojin American, kuna kallon su. Wa'annan da kuke gani sojojin America ne wanda suka zo suka haɗu da Kurdawa, wanda za su samu su fasa Iraki. Idan suka fasa Iraki, sannan su je bakin bodan Iraki da Iran. Akwai Kurdawa wanda Amerika ta ɗauki nauyinsu domin kutsawa ƙasar Iran. Wannan fa ba wai fafata wanda ake tsakanin sojojin Amerika tsakanin bododin Azerbaijan da Pakistan ba fa, a'a, wannan kawai rijistar ne na Iraki wanda suka yi Kurdawa kisan mummuki, sannan kuma suka kama ɗaruruwan sojojin ƙasar Amerika wanda kuna kallon su a hannu. Wato yadda suka shirya 'yan ta'adda a yankin Middle East, wanda Kurdawan nan ana tunanin cewa suna so masu sun damu Turkiya, sun zo sun damu Syria, sannan kuma sun zo sun damu Iraki, wanda a tunaninsu su ne za a ba ƙarfi su kutsa su zo su karɓi gwamnatin Iran. Sai gashi Iran ta shirya musu mukawamai wanda su mukawamai ne kamar ka ce da dakarun Lebanon ko kuma na Yemen, wanda da ƙarfinsu da kominsu sun ma fi su jaraba da iya yaƙi da kuma kayan faɗa. To yau ina ganin yau kusan kwana aka yi tun jiya ake fafatawa. Sun rantse da Allah sai sun kutsa, kuma daga ciki har da sojojin ƙasar America din fa. Bayan ɗaruruwan da aka kashe, har an samu nasarar kama sojojin America, wato a jiya jiya kuna kallon su. Wannan ba wai ɓangaren dakarun Iran ba, su a Jamhuriyar Musulunci ba ne, ba ɓangaren su ba ne. Wannan mukawamai ne kadai sun yi aiki jiya a bakin bodan Iraki da kuma bakin bodan Iraki da Siriya da kuma bakin bodan Iraki da Iran din, wanda suna nan suna ta fafatawa. Ana so ma wayanda ake so a je a taimaka a ba su ƙarfin, ana so a gama da su. Kuma wannan duk niyya ce ta Iran. Yani duk inda suka shirya matsala, yadda suke shiwa su shiga ƙasashen mu su shirya mana Boko Haram, su shirya mana yan ta'adda a Mali da Burkina Faso, haka Iran ta dinga bi ita ma tana shirya musu wayanda za su yi maganin su. Babu gwamnatin Siriya a ciki, a Iraki a ciki, amma gashi nan an samu nasara a kansu, har an kama ɗaruruwan sojojin Amerika. Saboda ku ci gaba da addu'a. Ta fi su tunani, yadda suke da tunani ta fi su, yadda suke da sharri ta fi su sharri, yadda suke da mugun nufi sun fi su mugun nufi. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Bayan sanar da Mustapha Ali Khomeini a matsayin shugaban addini na ƙasar Iran, rundunar sojan Iran na IRGC suka sanar da sauke ma Isra'ila wasu munanan hare-hare. Kusan an ce ma hare-haren ya fi hare-haren da aka yi a baya. Wannan shine mafi muni da aka yi ma ƙasar Isra'ila. Da dama masana sun ce an yi wa'annan hare-haren ne saboda fushi da nuna jin zafin kisan da aka yi ma mahaifinsa. To, idan kuka ga abubuwan da suka faru ba kyau, an kai ma hari babban tashan wutar lantarki a nan Tel Aviv wanda yake ba ma Tel Aviv wuta. Ana maganan kusan kashi 70 na birnin Tel Aviv yanzu babu wutar lantarki. Sannan akwai ƙaramin depot da ke ba ma birnin mai, shi ma an kai mai hari. Akwai kuma keɓantattun wurare da aka zaɓa wanda aka ragargaje su gaba ɗaya. Sannan kuma a tsarin da aka yi, akwai birnin Haifa nan, refinery, hukumar tace mai na birnin Haifa, an kai ma tashan hari inda ba a taɓa ba a da. Akwai kuma wasu wurare su ma da aka ragargaza sosai, abin ba kyau. Akwai ultra Orthodox Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi da suka ƙi shiga bunker, wurin ɓuya na ƙarƙashin ƙasa, yanzu sun koma da dazuzzukan da ke wajen biranen nan suna kwana nan suke rayuwa. Abubuwan ya yi muni sosai sosai ƙwarai da gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai auki, data mai daɗin amfani. Abubuwa sun yi tsauri, sun yi muni. Kuma kafan yaɗa labarai ta Axios ta ruwaito cewa shugaba Trump ya ce bai yi murna da zaɓen Mujtaba ba a matsayin shugaban addini na Iran, yana cikin haushi da baƙin ciki akan abin. Kuma akwai labarai Jerusalem, New York Times ta ruwaito cewa
Wannan shine uba ya tafi kuma ɗa ya karɓa. Wannan shine uba ya tafi kuma ɗa ya karɓa. Yau aka fito aka tabbatar da naɗin Mujtaba Khamenei, wato ɗa ga Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda tun ba yau ba aka fito aka sanar da naɗin shi, amma ba a yi biki ba, kuma sannan ba a fito a hukumance an sanar ba sai yau. Wato daga karɓar shi yau kuma, daga karɓar shi yau, su kansu ƙasar mamaya sun tabbatar da cewa fa ya karɓa, saboda irin abin da aka yi musu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. Irin hare-haren da aka yi musu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. Harin da aka yi musu a kwana 8 da suka wuce, hare-hare ne aka yi, an nufi baret-baret ɗinsu da gurarensu da inda aka tabbatar akwai manyansu da kuma dogayen benayensu da dai gurare. Ba a taɓa ko ina nasu wajen abin da zai dakatar da wani abu na rayuwarsu ba. Amma daga ɗaura su yau, na farko an daki gidan wuta, aka zo aka daki duk gidan ruwa, aka zo aka daki airport, sannan kuma aka zo aka daki gidan mai. Wato dai karɓan su yau da aka yi ga baki ɗaya jijjige musu wasu wato wasu jijiyoyi aka dinga yanke musu na ƙasar, wanda ko da shi kaɗai aka bar su, to dole ne su fice su bar ƙasar. Dole ne, ko ba a ce ma su fita ba, ko da a ce ba su fita ba, su da kansu za su yi ƙoƙarin ficewa idan sun samu hanyar. Wallahi sun yi da na sani, sun yi da na sanin shahadantar da baban da suka yi, saboda mi ɗan kuma ya mafi baban zafi, saboda ɗan daidai yake da zamaninsu, saboda shi ya ce kamata jini ta ɗana ne, idan ka yi min zan yi ma ne, ba ma magana cewa idan ka zo ka kashe min yara, yaran ka zan kashe, in ka kashe min mata, matan ka zan kashe, idan ka kashe min ruwa, ruwan ka zan kashe, idan ka bata min mai, man ka zan, wato dai irin abin da suke so. Shi kuma Yahude ba Yahude ba abin da baya so, saboda irin believing yadda da ya da addinin ya riga ya san sa, ya tabbatar da cewa ba za su yi mana ɗanyen kisa ba, kuma mu ma maimaita musu, saboda suna tunanin cewa kamar addinin ya hana. To wannan abin da ne babu yadda za a yi kai da ka zo neman raina kuma ni in ga naka ran in barka da shi. Dole ne idan ka nemi raina in nemi naka, idan kana son naka ka bar min nawa. E to yau yanzu yaran da za a yi kenan, su da kansu sun tabbatar da cewa sabon jini ya karɓa, kuma ya sun san da cewa matashi daban yake da dattijo, saboda hangen nisa da kuma haƙuri wanda dattijo zai yi, sun tabbatar da cewa matashi fa ba zai taɓa yin sa ba, ɗan gana a mutu ne. Yanzu haka ƙasar American suna cikin masifa, kuma abin da ya sa ma ba su yi hari irin na jiya ba na amfani da manya-manyan jirage sama da
سليمان. خالد يبي blackout رصاص. يعطونا عظمه كحلة. كوشة 7 9 1.
Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta cika alkawarin da ta ce za ta yi na canja makamai, kuma ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa yau ɗin nan an canja makamai. Wato jamhuriyar musulunci fa yau ta je ta daki gida nefa, wato gidan wuta na ƙasar mamaya, kuma ta lalata a cikin kaso uku, ta lalata kaso uku. A yau sassa da dama na cikin Tel Aviv babu wuta, duhu ko ina, kuma a haka aka dinga kai musu ruwan bama-bamai ta ko ta ina. Kuma irin canjin hare-haren da aka kai musu ba irin na kowane lokaci ba ne. Wannan karin wa'annan dogayen benayen aka sa su a gaba wanda aka dinga zubar da su. Na farko babu wuta, na biyu kuma benayen aka dinga rusawa, sannan kuma suna zuwa suna rufe layuka, ma'ana ta ga baki ɗaya ta rurrufe ƙofofin ma da ake ƙoƙarin a shiga tunnel a ɓuya. In ma an shiga tunnel ɗin an ɓuya, an ji ba a rufe hanyar ba fa, to babu wuta. Kuma kun da ƙarƙashin ƙasa idan babu wuta zafi ne zai kashe mutum, ko kuma in ce ba ma yadda za a yi rayuwa a ƙasan a ƙarƙashin tunnel, wato mafakar ƙasar mamaya. Wato yau rubdugu aka yi mata irin rubdugun da bata taɓa gani ba. An daki gidan ruwanta wajen sha kenan. Ma'ana dai harin da suka kai wa jamhuriyar musulunci jiya, yau ta linka musu, ta rama kuma ta linka har da yan ƙari. Kuma abu na biyu shine an ƙara zuwa kuma Ben Gurion Airport, yau ɗin nan an kai mata hari ita ma, an lalata ta gabaki ɗaya. An lalata jirage sama da kusan 70 ko 100 a cikin Ben Gurion Airport, babban airport ɗin Tel Aviv kenan. Yau wannan sun haɗu da fushi, ko kuma ce sun haɗu da irin, ma'ana dai irin yaren da suke ji shi aka yi musu, su hadda ma gyara aka yi musu. Ma'ana dai sun haɗu da sabon sarki, sun haɗu da sabon sarauta. Yau an musu illa fiye da kuke tunani. Yau hare-haren ba za ma su ɗauki ba saboda babu wuta.
Tel Aviv a cikin duhu take, ba abin da suke gani in banda saukan missile. Saukan missile kawai suka dinga gani, saukan missile kawai suka dinga gani. Bayan lalata musu gidan wuta da aka yi, aka lalata musu gidan ruwa, sannan kuma aka ba aka lalata musu airport, sannan kuma aka ci gaba da kai musu hare-hare. Kuma gashi makamin ba irin wa'annan tsofin hypersonic ɗin da suka dinga musu ɓanna ba, wannan babu abin da yake kare shi, babu abin da to a iya defense ɗin nasu ma baya aiki, baya aiki, barantana ma je tare, babu wutar gabaki ɗaya an ɗauke su. To fa idan aka ce za a ƙara kwana 2, kwana 3 irin wannan, to fa sai abin da suka gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An musu dai irin harin da ake musu, wato mugunta aka yi, muguntar da suka yi shi aka maimaita musu. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa fa nan gaba duk abin da kuka gwada yi mana, to sai mun linka muku. A yanzu ne asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, ma'ana ta sun haɗu da 'yan zamani, saboda su gani suke yi duk wannan kashe-kashen yaran da wannan ƙona makarantun da ake yi, gani suke yi musulmai ba za su iya wannan ba. A inda suke tunani kamar addinin mu ba zai taɓa bari ba, kuma ba san cewa duk wanda ya ce yana son ranka, to kai ma ka nemi nashi. Idan yana son naka, to sai ya bar idan yana son nashi, to sai ya bar maka naka. To irin wannan yaran ake musu. Wato Mustapha Khomeini fa ya zo da sabon aiki, ya zo da sabon sauyi, ya zo da sabon hare-hare, ya zo da sabon babu sani ba sabo. Idan kuka mana ɗaya, to sai mun muku uku. Ba wai idan kuka mana ɗaya sai mun muku ɗaya ba ne, a'a, sai mun ƙara muku da biyu. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Tel Aviv yau.